Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Kuma a yau a hannun dama na baban Jamawa na ɗauko daga ɓangaren wato Jamus, wanda na ga shi, na tsinto shi ne a cikin gidan Gurmaɗa. Ban sani ba irin abin da aka saba ne za a yi ko kuma baba ciniki ya je yi a gidan Gurmaɗa da na ga ya ga Sangom. Ko ma dai ya aka gani ga baba. Baba, barka da kasancewa da kai.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Malam Abubakar Huntuwa, na gode.
Yawwa baba, na ga ka a ina na ɗauko ka tsakanin da Allah, baba?
A ɓangaren Gurmaɗa ka ɗauko ni.
Me yasa? Me kake a wajen?
Abin da nake zane ɓangaren Gurmaɗa, na tabbatar cewa wasa ce. Kuma wasa ba a san gwani ba sai an tashi. Sannan ni Gurmaɗa ba ni da haushin su.
Me kake gidan shi yasa ka je gidan su saboda
Shi yasa ni je ɓangaren su don ban da haushin su. Ba gaskiya ba? Kuma ai shirin dawa gida aka yi ne.
Ta.
Ka gane ko? Ba a taɓa shirin dambe ba gidan dambe ba.
Ba a nan ake shi ba.
Ba ana aikin shi ba.
Daga waje ake abu.
Daga waje ake shirin dambe. Ba wai sai an zo gidan dambe ba. In ka zo gidan dambe, duk matsayin ka wani ya fi ka.
Baba kan tashi ya takakkiya tun daga Lagos, su tafi Abuja, su tafi Kano, su tafi duk inda ake kallon dambe kwana da kwanaki, kamar da ake zuwa ciran nan kawai su kalli dambe, wanda ya kalli manya-manyan dambe, wanda daga cikin abin da baba ke cewa fa, wato shi Sangon ma tarihin kaka da kakannin shi, damben kakannin sa ya kalla. Haka ne?
Ƙwarai da gaske haka.
Mu je zuwa.
Na yi kallon damben Garba Taka Lafiya. Na yi kallon damben Gundumi. Na yi kallon damben Ruwan Gurmaɗa. Na yi kallon damben Dinga.
Eh, wa Ginga shi na?
Shi baban Sangon ɗin.
Baban shi ma ya dambe kenan?
Ya yi dambe.
Na.
Kuma muna da tarihin damben shi. Kuma har yanzu da shi da Alu Zuma, ya tambaya jiya, muna da ɗan damben da ya sa Alu Zuma farauta. Da ya kashi Alu Zuma, bai sake zuwa gidan damben sai da ya sati guda yana daji wurin kamun bera.
Ta waye shi?
Alu Zuma.
Waye buge shi?
Isa Isa.
Na.
Ka gane ko?
Eh.
Sannan Gundumi har yanzu muna yana da fansaci wanda bai ɗauko mu ba a hannun damo. Guda ɗaya Gundumi da kanshi.
ma.
Ka bai ko?
Na.
Saboda haka mu dambe don waɗannan 'yan cirani, 'yan barkatun family na dambe ba su tamu da hankali.
Ba su tsorata kuwa?
A wallahi ba.
To amma ba an ga shigo wasu gabaki ɗaya duk kun yi tsam, da hira kake ba mai aka ga kai shiru.
A'a.
Da hira kake jama'a.
Ai hankalin mai yankan kaba ya koma gari na.
Ku kalli abin da aka zo da shi.
Mu gani abin da aka zo da shi.
Kenan da kamar kun ɗan razana ɗin kenan.
Maganar razana gare mu, mu ga dambe, duk wanda ya ga waɗannan mutane a kwance a ƙasa, ai bai da razana ga dambe. Wanda lokacin nan damben neman suna ake yi, wanda ba ka gani ɗan dambe da ɗan dambe suna dambe su koma suna buga su nuka tare.
Gaba.
Gaba ce tsurarta. Sannan mu da 'yan kallo, tun daga Umar Kazaure, Bala Katako, Ali Kazaure, Ɗan Liman, Shehu Ajilu, Lawan Ɗan Jummai, a lokacin ma ko wurin karta ba mu zanna, kowa da kowa, kowa ɓangaren su da ba muke zaman dambe.
Saboda gaba.
Gaban. Mun tashi mun je Kano tsakanin Mamman ɗan sai ina da ɗan China, ranar da aka samu Mamman raba gardama a Kano. Aka buge ɗan China, Mamman ya buge ɗan China, Bala Katako ya zanna ƙofar gida kamar an mai mutuwa, yana kamar yana karɓar ta'aziyya. Mun je Maiduguri daga Lagos tsakanin damben Sani gidan ɗan Kande da Jafaru. In ka duba yankan nan da aka wa Sani nan, damben ne aka yi shi a Maiduguri, ya kashi Jafaru.
Magoya bayan Jafaru.
Magoyan bayan Jafaru.
Kudawa.
Kudawa. Saboda haka wannan abu ba zai bata mana gaba waɗannan ai.
Baba, kafin in je wannan, bari baba. Tun da ka yawon kan damban nan, na san dan dambe da mai kallon dambe kamar mai kasuwanci ne. Akwai wanda yake tawo da baƙin ciki, akwai wanda yake dawo na murna.
Sosai.
Wani kisa ne aka yi muku wanda kaga cewa ka kwana da baƙin cikin kisan nan, ka ji dama kai kan a duniya ka ji komai ya fita akan ka? Wani kisa ne aka yi muku?
Kisan da aka mani?
Eh.
Ranar da na mamaye ga ya kashi Sani gidan ɗan Kande a jeje. Ranar ne da ni shiga ɗaki ma kulle sani aka kulle ni ta baya, saboda na san mutane za su zo suna buga mun ƙofa.
Ana majaji, ana zo Ko ana zo laika.
man jaji. Ana zo laita.
Wannan kisa shine mafi muni da aka yi.
Shine mahi muni wanda ya damu na a rayuwata.
Ya rama kisan?
Ya ba kisa tsakanin su.
Har yanzu a bai rama ba, bai rama ba.
Ni dai ban gani ba.
Ai tunda ana da ana yi da ka gani. Wani kisa ne wanda ku kuka tafi kake cewa kaji cewa tawaƙar gambu kamar ka take Arafa a wannan lokaci saboda farin cikin wannan kisa? Wani kisa ne?
Kisan da duk kisa-kisan na baya na yafi.
Yawwa.
Kisan da Dogon Messi yawa Dogon Dogo a daidai.
Wannan kawai kwana kwanan nan ma?
Eh, na kwana-kwanan ne ya biya mun buƙata.
Sai mun koma baya, na bayan fa ban ɗaya a cikin da ba wanda ka cewa wannan damban baba ka so shi wannan kaji ko haji ka biya sai haka.
Na baya. Kamar damben da Mamman ya buge man ɗan China a Kano, lokacin nan ɗan China ya buwaye kowa.
Lokacin da ma akwai gaba tsakanin kudu da arewa.
Sosai. Ai daga Legas muka aika aka ɗauko mana Mamman, muka haɗu da shi Kano.
Dan ya muku wannan yaƙin.
Zai muna wannan yaƙin.
Kuma ya biya muku buƙata.
Kuma Allah ya kawo lokaci ya biya buƙata.
A cikin waɗannan masu tasowa yanzu, wanne kake ganin cewa ya kamo liddayin ko ya kamo hanya ta kamanceceniya da irin 'yan damban da ko dai a ɓangaren ku suke ko kuma a ɓangaren kudu ko kuma gurmaɗa? Cikin wannan 'yan damban, ko da ba daga ɓangaren suwa kake ganin cewa sun kamo dan irin damban wane yake yi?
In ka duba yanzu, tun da ɗan langa-langa ya kau, eh, Mamman ya kau, ɗan langa-langa ya zo shiga hili, ka gane ku, ya kau, autan Mamman ya taso. Autan Mamman in ba don rauni ba, da yanzu ya share mana gaba.
Wannan ɗan tsaikon da aka samu.
Wannan ɗan tsaikon da aka samu, ka san ko bi kake ka bashi da rana ɗaya sai ya baka, sai dai in ka dawo ka sake training ɗin shi sannan a yayi. Amma yanzu ga lokacin nan yanzu ina sa ran Alasan zai ja man gaba ga harkar dambe.
A ɓangaren arewa.
A ɓangaren arewa.
A arewa kenan. Idan aka zo wani ɗan dambe ne wanda aka taka da ɗan damben ka taka da shi kake jin cewa wannan damben he an tashi, saboda ka san kowa mayaƙi ne a cikin su?
Eh, ka gane ko?
Eh.
Dambe, in ka duba dambe kamar tsakanin Tayi da Horo da aka yi. Ka gane ko? Ai in ka duba harkar dambe tun daga Mamman da ya kau har zuwa yanzu, ba a samu ɗan damben da ya kisan da Horo ya yi a harkar dambe ba. Ka fahimce ni ko? Babu shi har yanzu. Sannan dambe, amma kaga Tayi na buge shi. Ko? Duk wannan buge-bugen da ya yi, sai da aka koma Zaria. Zaria ne ya buge Tayi, ya buge Tayi ko ina ne, na manta inda ya buge Tayi. Sai na Allah ba ya sa'a wa Tayi kisa ɗaya.
Ga Shagon Mada shi ma riƙa tasa shi.
Shagon Mada shi ma ya taso shi gaba. A lokacin ya samu Horo ya kwanta. Ka fahimce ni ko?
Eh.
Yanzu kuma a yanzu harkar damben nan in ka duba A zamanin da muke ciki, a taka maka dambe a biya ka har yanzu.
a zamanin da muke ciki.
Alasan na ciki. Autan Mamman har yanzu yana lokaci. In ni koma matasan dambe, duk wanda Sha'ike taka dambe da shi, sai dai an tashi. Ban cewa an kware shi.
Baba, babu wasu jarumai a sauran bangarori ko iya arewa ke jarumai?
Eh, akwai kamar waɗannan 'yan jaka yaɓa kamar su Sangon. Dan ɗan jaka yaɓa ne har yanzu bai iya dambe ba. Da Sangon ya iya dambe, da yanzu ba wanda ke iya kama shi dambe.
Da an ji jiki.
Da arziki.
Da an ji jiki da shi.
Da an ji jiki sosai. Amma rashin iya damben shi shi yasa har aka hawan shi ana buge shi. Yanda Allah mai kira ya mai ƙarfi, to da Allah ya sa mutumin ne da ya san dambe iya dambe, to da an sha da mun samu matsala gare shi.
To yanzu dan sabon dan kallon yanzu zai iya cewa dan kallon na yanzu zai ce, to baba, wani irin iyawa bayan gashi yana bugewa, menene wanda kake ganin cewa tunda an ga yana bugewa akwai iyawa da ta fice wannan, ko kuma a'a ko wani abu wanda ya kamata a sani?
Ba ga ana taka leda a faɗi ba ga dambe a ce kisa ne kuma.
Haka.
To haka ne, samun sa'a ne, in yayi ya ya samu shi kenan.
Wato da sa'a yake buge mutane.
A da sa'a.
Ba iyawa ce ba.
Ba iyawa ba ce.
A cikin ɓangaren su waye ne kake ganin cewa ya iya dambe?
A yanzu idan aka koma ɓangaren su, ka gane ko?
Eh, wanda kake ganin cewa ya iya dambe ko da baya buge, eh.
Eh, idan aka koma ɓangaren su, aka ɗauko ya Hayyan Tarasa, aka ɗauko Dogon Ɗan Ladi Geza, to kaga waɗannan sun iya dambe.
Menene bambancin da masa nashi wajen sanin duka ne ko kuma menene bambancin?
Rashin shi bai san mabuga ba.
Sangon.
Amma Dogon Ɗan Ladi Geza in dai kaga ka buge shi to zuwan dambe ne. Ya Hayyan Tarasa ma kaga ka buge shi zuwan dambe ne.
Ya san wajen duka, sun san wajen
Ya san wurin duka waɗannan. Kuma suna da target ɗin damben da za su yi don su samu sa'a. Ai yanzu kamar Dogon Ɗan Ladi, ni baki na ya gaya mani cewa idan autan Mamman na dambe yana koma gefe yana karanta damben shi.
ya kalli
Ai haka suna dambe ko? To amma ya san da cewa idan ya koma gefe zai ƙara ɗauka wani darasi, kuma yana ɗauka har yanzu.
Ba koma da ya cikin wannan damben da ake fafatawa har yanzu. Wani waje ne kake ganin cewa mana abu ne ko da idan kana ganin cewa in dai kaga an yi shi a dambe ka san cewa to dole sai wani cikin su wani ya faɗi? Nau'in duka ne ko kuma takun dan wani irin abu ne wanda da kaga an yi shi ka san cewa ko wanda damben za ta yi kisa?
Eh, akwai damben da za a yi kisa, ko kuma in an ka taka shi na san zai yi kisa, saboda Allah shi ya bawa kanshi sani. Amma ni ga harsashe na, idan aka taka dambe to ina sa ran kisa gare shi.
Eh, da yanda
Kamar Dogon Dogo ina dambe da Alasan, ina sa ran kisa gare shi.
Ko ka san akwai kisa.
Eh.
To wasu ma sun ce dogo dogon ma bai iya dambe ba.
Eh, ai Dogon Dogo ba wai zancen bai iya dambe ba, ka gane ko? Shi da ya nutsu ya yi biya ya ɗauko damben mai gidan shi, shi ma da an samu matsala da shi.
Shi ma da ya zama gagarare.
Da ya zama gagarare. Ka bance ni abin da ke gaya maka. To amma da yake shi kai wai dai ya shigo damben shi ne, yana damben shi da ƙarfi sa, kamar yadda Sango ya shigo dambe da ƙarfi. Kamar kaga Ali Kanin Bello, ai da ƙarfi ya shigo dambe shi ma.
Shi ma ƙarfi zai ba duk ba sanin wajen duka.
Ba sani wajen duka, don duk wanda ai yau ko ɗanka kace zaka da kai gane dukan shi zaka yi, zaka riƙe shi ba zai yadda ba.
Haka shi ba dambe yake.
Eh.
A dambe bai kamata mutum ya ga cewa ya san inda zaka buge shi ba kenan shi ma.
Ah, yanzu kamar Ali Kanin Bello ai yana taka dambe, amma shi in ba riƙewa yayi ba ai bai san wanda zai buge ka ba ko? To kaga ko kai zaka dake yaron ka, in ya sai ka riƙe shi ai bai zai iya maka ba.
Ai abin da ya kawo Abin da ya kawo damben Sangwam da Ali Kanan Bello, matsalar shi kenan.
Mamaya ake kenan.
Shi dai Sango ya yi Ali Kanan Bello tsayi. Ka fahimce ni ko? Sannan ya yi Ali Kanan Bello dogon hannu. Ka fahimce ni ko?
Eh.
To idan ko har Ali Kanan Bello ya ce sai ya rungume shi zai buge shi.
Kafin hannun shi kawo shi na sharga shi.
Hannun shi kawo shi nashi ya riga shi. Ai kamar damben Alasa ne da Dogon Dogo. In Alasa ya ce zai abin nan ɗin, za su yi jefa jefa da Dogon Dogo. Ba zai samu Dogon Dogo ba tunda hannun shi ya yi shi dogon hannu.
Ba fa wannan sai su ce kamar na baka dama ne kana ga wa 'yan damban ka sata ansa yana su riƙa damban nan.
Ah, ina ba su sata ansa, ai ina da dama. Dan a duniyar dambe duk kafin a haife su nake kallon dambe. Na tashi daga Kano, daga Lagos, na je Kano kallon dambe. Na tashi na je Maiduguri. Nan Jorobadiya da Matuwar. Duk wani mai kallon dambe ya san ni. Kuma yau in bancin da 'yan dambe suka lalace, ai dan dambe in ya san kana taimaka mashi, lokacin ma ba mota ba waya, zai taka da kafa ya tafi har inda kake same ka, dan ya san za ka taimaka mashi a harkar dambe.
Saboda suna, eh, suna kawai.
Saboda yin suna. Kuma dan kawai damben gidan Zanaidu da ya yi a daidai, ai a lokacin da aka gama ma mutane gaban su haɗuwa yake.
An san kun zo da mugun abu.
An san mun zo da shirye-shiryen mu.
A mugun abu ne baba.
Ni ban ce mugu abu ba.
Babu mu kulle mu je mu ci gaba da kallon fafatawa. Za a fafata dambe tsakanin Dogon Dogon da ya da Alasa ɗin da ake magana kenan. A iya cewa baba, ka yi haƙuri baba, akwai abin da ke kai ma gaban ka faɗi ne, ko kuma dai a'a baba, dai na san ka dai haka ke.
Shin wai zan tambaye kawai?
Eh.
Shin wai waɗannan 'yan dambe 'yan bana bakwai zai sa gaba da haɗu ga harkar dambe?
Duk abin da gani a baya ya ishe ka.
Duk abin da ni gani a baya ya ishe ni. Wannan tarihi ne yake kawo ni gidan dambe.
Ka ƙara tuna wasu abubuwa a baya.
Ƙara tuna wasu abubuwa a baya.
Amma ba wai dan a yi abin da baka taɓa gani ba.
Ba wai don a yi abin da ban taɓa gani ba. Ko kuma shi kafin a haife shi ai na gani. Ai wanda duk ya ga Gundubi kwance, ya ga Mamman ɗan sai inna kwance, ya ga Garba Taka Lafiya kwance.
Kallo ya ƙare.
Kallo ya ƙare mashi.
Masu kallo, za mu tsaya a nan saboda a hanya muke, muna so mu kalli wata shika a cikin gidan nan ko wani aiki da za a yi a cikin gidan nan. Zan kawo baba in zauna da shi ne in tatsi bayanai ne da ake fafata irin damban nan waɗanda aka yi su tun a baya baya har lokacin da baba su kansu baba har sun taɓa canza musu suna, amma dai zan zo wannan ɓangaren tukuna nan gaba kaɗan.
Ai yanzu sunan da in canza maka yana nan.
A'a to, masu kallo, mu kasance da ku a tattauna ta gaba.
Kamar ya faɗa.
Bisa.